Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A yanzu haka za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a yanzu haka al'amura da dama suna ta faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar, masu daɗi da marasa daɗi. Hakan ne ya sa a halin yanzu mutane da yawa suke so su ji al'amura a dangane da ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma al'amura a kan ƙungiyar AES wanda za ta kawo ci gaba a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a sabuwar shekarar nan da muka shiga. Kamar yadda za mu kawo muku rahotannin kai tsaye ne. Amma kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za ka ji wani saƙon gaggawa wanda ya kamata a ce duk wani ɗan ƙasar Nijar ya tsaya ya saurari rahotannin. Haka zalika, ko kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin, domin za ka ji yadda ta kaya akan wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Idan ba za ka manta ba, mai sauraro, ka san cewa mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna bayyana cewa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Janaral Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kawo ci gaba a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Haka zalika kuma yana kishin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Hakan ne ya sa, mai sauraro, a yanzu haka duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar yake sa ran cewa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Janaral Abdurrahman Tchiani zai kare darajar ƙasar Jamhuriyar Nijar. Haka zalika zai kare mutuncin ƙasar Jamhuriyar Nijar. Duba da irin yadda mutane da yawa suka ga cewa ya kamata a ce a halin yanzu duk wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ya zamto cewa al'amura ne waɗanda za su kawo ci gaba a ƙasar. Kuma ka san cewa, mai sauraro, a yanzu haka mafi akasarin abubuwan da suke faruwa na ci gaba ne a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A yanzu haka, mai sauraro, ga wannan cikakken saƙon ka saurara, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Wato jama'a, tun ɗazu nake ta ji ana ta cece kuce akan maganar sulhu tsakanin dakarunmu na musulunci na Gaza, wato mutanen Palestine, da kuma al'ummar da kuma 'yan ƙasar mamaya. Mutane suna bani mamaki wallahi. Duk irin abubuwan da cin amanan da irin yadda aka yi sulhu, a ƙasar Yahudu take zuwa take abin da ta ga dama bayan sulhu din, duk mutane ba su dara da wannan abun ba. Ai sulhun ƙasar Yahudu, ai ba abin da ya cancanta da ƙasar Yahudawa wannan irin a shafe ta a doron duniya. Ba abin da ya cancanta da su irin a shafe ta a doron duniya. Kuma ba za a taɓa shafe ƙasar Yahudu ba muddin ƙasar America tana raye a duniya. Ba za a taɓa ba. Ba za a taɓa shafe ƙasar Yahudu a gabas ta tsakiya ba sai ƙasar America a ce babu ita a doron duniya. Amma na ji mutane sun fito, har mutane sun fito suna cewa an yi sulhu, sun yi kaza, sun yi kaza, har al'ummar Palestine sun fito suna murna. To a ɗazu-ɗazun nan jirgin saman yaƙin ƙasar Amerika, ƙasar Yahudu, ya je ya farwa masu yin murnan sulhu, ya kashe sama da mutum 30 a ɗazu-ɗazun nan cikin daren nan. A lokacin da suke murnan cewa an yi sulhu tsakaninsu da su. A lokacin da ake cewa an yi sulhu tsakaninsu da su, to a wannan lokacin suka je suka buɗe musu, suka sakar musu bom, sama da mutum 30 zuwa 50 suka mutu a ɗazu-ɗazun nan.
Ai duk masu tunanin cewa za a yi sulhu da ƙasar, jama'a muna so ku gane cewa fa ƙasar Yahudu ita ce ƙasar Amerika, ƙasar Amerika ita ce ƙasar Yahudu fa. Ƙasar Yahudu ba za ta taɓa zama babu ita ba sai babu ƙasar Amerika. Ƙasar Amerika in dai akwai ta, to kuma akwai ƙasar Yahudu. Muna so ku gane wannan. Ka gane ko? Ƙasar Yahudu tamkar wani sitan ne a ƙasar da ƙasar Amerika, tamkar wani sitan ne, tamkar wani sitan ne ta ɗauko ta kashi wannan gurin. To kuma babu yadda za a yi sai dai Amerika ta ƙare akan ƙasar Yahudu ta ƙare. Amma cikin ikon Allah, Allah ne ya nuna musu ikonsa kuma ya nuna musu izzarsa a wannan sabuwar shekarar da muke ciki. Saboda wallahi ba dan Allah ya nuna musu izza da iko ba, da Allah kaɗai ya san 2025 ɗin nan yanda za ta yi da al'ummar musulman duniya gaba tsakiya. Amma cikin ikon Allah, ƙasar America dai tana ta ja mata kunne. Ka san abinka da ɗan auta. A gida idan aka ce kun taso akwai ɗan auta, ya tashi ɗan auta, za ga ɗan auta baya jin magana. Bayan baya jin magana kuma tsiriniya ne da shi da tsokana. Saboda shi gani yake yana da manyan yayu kuma yana da iyaye, daga ya zuwa nan manyan yayun za su tare masa. To a yanzu zaman da ake ƙasar Yahudu da ƙasar American kenan. Saboda ƙasar American ta hango faɗuwa ga baki ɗaya. Ta ko ta ina ne ma take a tsagaita wannan wutar, ita kuma ƙasar Yahudu tana nan tana ta ƙoƙarin iza wutar. Saboda ta gani take yi kamar yayin nan nata yanzu ai wannan ƙarfin na da akwai shi, ban san kuma babu shi ba. Wallahi jama'a, wuta fa tana nan tana musu raraka. Har yanzu bata tsaya ba wuta. Tun ana maganar shahu, yanzu ba maganar shahu ake ba, maganar wasu furaren abu ake yi, yanda kuka san aljanu ko mala'iku ne suke zuwa suke yawo akan wutar, suke ɗaukan wutar suke kai ta wani guri. Ga kuma wannan iskar ta fara fitowa yau ɗin nan. Kuma sannan ga laƙume manya-manyan biranen su, yanzu ta shiga sama da birni na biyar da take laƙume musu. Ba a magana tsagaitawa, ba maganar ruwa, tafiya take yi kuma ci take, kuma tana tashi tashi da kamfanin su, bankunan su, ma'adanan su, ba wajen tonon man su, kai har wajen ma'adanan makaman su babu shi. Sun tabbatar da cewa yanzu ba wai maganar a taimakawa ƙasar Yahudu a kare ta ba ne, a maganar wai a san yadda zai a dakatar da wutar. Kuma ko da an dakatar da wuta, wallahi Amerika an mata raunin da ba za ta iya taimakawa ƙasar Yahudu ta taimaka mata a wannan yaƙin ba. Shi yasa suke so ta kowane hali shiga sun tsayar da faɗan kamar na shekara 1 zuwa shekara 2, sannan su kuma kafin nan sun farfaɗo kuma a zo a ci gaba. Ga kuma ƙalubale na duniya da ya tunkaro Amerika, musamman manya-manyan ƙasashen da suka sata a gaba, irin su Rasha da su China. Amma wallahi jama'a, wannan gobarar ba ƙaramin illa take wa ƙasar Amerika ba, illa fiye da kuke tunani ba. Ta fa tsaya fa har yanzu sai ci gaba. Sai ci gaba fa. Kuma ga Argentina ta karɓa. Kuma ga guguwar nan tana nan zuwa. Ga laƙume manya-manyan birane take yi. Jama'a, kun san birni ɗaya? Kun san birni ɗaya? Za a ɗauki Kano kusan guda biyar ko guda shida fa a sa a cikin birni ɗaya fa. Benaye daga na hawa 100 zuwa hawa 200 ne a kowane birni, a kowane gari fa. Benaye ne da su haka wutan nan take shiga take ci fa. Duk wani tattalin arzikin su da wani inda kuɗin su yake da inda makaman su yake, don wani aman da wuta da take yi fa. Kar ku tunanin cewa ko iska ce ko kuma wani abu ne, wani aman fa wajen makamai ne take ta shiga. Take amai ga baki ita, sai a ji kamar ana girgizan ƙasa. Wani lokaci za ku je mun fito mun ce ana girgizan ƙasa, ba fa girgizan ƙasa ake ba. Zunzurutun makaman da kuma mugun wajen ajiya ne da aka yi, idan ya haɗu da zafin wuta kawai zai fashe ya narke a cikin ƙasa. Asara take yi ta fitar hankali, ga kuma masifin da suke damunta, sun ga babu dama, shi ne suka fito suka ce a tsagaita wuta. Saboda idan aka tsagaita wuta da 'yan Gaza zai ba da dama 'yan Lebanon ba za su kai musu hari ba, 'yan Yemen ba za su kai musu hari ba, 'yan Iraki ba za su kai musu hari ba, kuma Iran da kanta ba za su kai musu hari ba. Sama da shekara 2, ba wai kwana 40 ba ne. Amma duk da haka suna bin ƙasar Yahudu akan ta dakata. Ita 'yar auta gani take yi ta kai kamar irin sauran da kamar irin American ɗin jiya ne, har ta fara kai hari. Yanzu waɗanda suke wasa ɗazu ɗazu nan ta kai musu hari. Saboda haka jama'a, ku daina magana wai sulhun nan za a yi su. Ƙasar Yahudu idan ba tashin ta aka yi a gabas tsakiya ba, za a taɓa zaman lafiya ba, kuma ba za ta taɓa barin ƙasashen nan maƙotanta su zauna lafiya ba. Ba za ta taɓa bari ba, amma ita ba ta gani, amma uwar ɗakin ta ta hango mata, amma ita ba ta gani kuma ba ta ji. To saboda haka Allah ya alƙawarin cewa wannan yaƙin ba zai tsaya ba, dole sai dai ɗaya tashi ya bar ɗayan. Saboda haka duk masu murnar cewa an yi sulhu, kuma tattare maganar sulhu ku ajiye a gefe. Ku ajiye a gefe, dole ne sai ƙasa ɗaya ta tashi ta bar ɗaya. Saboda haka mu ne kuma insha Allah za mu zauna, su kuma su tashi, saboda irin ƙalubalen da masifin da Allah ya aiko musu. Kuma sannan ga zaratan dakarunmu, dakarun musulunci suna nan suna jiran su, kuma ba su rabu da su ba. Dan har yanzu jama'ar mu na bakin ruwa suna kai musu har-hare har yanzu, ga kuma komai sun riga sun riƙe a bakin ruwan nan. To jama'a, can ma ba a ƙoshi ba, tana kawo nan. Can ma inda suke tunanin a nan arzikin nasu yake ba a ƙoshi ba, an kona abinci, an kona komai. Bayan wutan nan ya kuke ganin za a yi? Wace irin yunwa za a yi? Mutane suna rayuwa a cikin jeji kamar yadda 'yan Gaza suke rayuwa da tantuna tantuna fa, su ma haka suke rayuwa a yanzu fa. Ba fa wai irin mutanen Gaza wanda ba su wuce miliyan 1 fa, wannan sama da miliyan 500 zuwa miliyan 60 ne fa wanda suke rayuwa a cikin jeji fa. Yaushe za a gina gidajen? Yaushe za a kawo musu abinci? A ina abincin yake? Ina gonakin suke? Ina tattalin arzikin yake? Wasu ƙasashe ne za su taimaka musu? Ƙasashen da duk faɗa suke yi da su. Amma da yake Iran zuciyarta zuciyar musulunci ce, a haka ma cewa take a bata dama ta kai musu taimako domin a kashe musu wutar.
A ba ta dama. In ba zuciyar musulunci ba zai faɗi haka? Saboda haka jama'a, dole ne mu tashi mu yi addu'a ba. Wannan addu'o'in mu ne Allah ya riga ya karɓa, mu ƙara yi akai. Amma maganan wai ayi sulhu babu shi, sai dai ɗaya tashi ya bar ɗaya. Su kansu da suka su riga sun san su, sai dai waɗanda ba su san su ba ne, amma mu da muka san su mun san da cewa ba maganar sulhu. Saboda haka dakarun mu suna nan a shirye, kuma dakarunmu na gefe-gefe su ma suna nan a shirye. Kawai dai an biye wa yarima ne domin kawai a sha kiɗa, shine kawai, amma maganar sulhu babu. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a. Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu.
Daga yankin Gabas ta Tsakiya.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoton namu, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa ka ji yadda wasu al'amura suke faruwa a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, me za ka iya cewa akan wannan rahoton da ka saurara? Haka zalika wane fata za ka yi wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Janar Abdurrahman Tchiani, bisa yadda yake ƙoƙarin ganin cewa ya kawo sauyi a ƙasar ta jamhuriyar Nijar? To mai sauraro, muna jiran amsarka a ƙasan wannan bidiyon domin jin ta bakinka a kan wannan rahoton da ka saurara, domin mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a kan hakan. Haka zalika na san cewa kai ma dole mai sauraro za ka fito ka bayyana ra'ayinka a kan hakan. To mai sauraro, mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu mai albarka a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kar ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking, domin ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.